Shayabo gwamnan Kebbi Ƙaura, mai abin kirki wuce tsara, wanda ya zo ya mana gyara.
Mai bai gwamnan jihar Kebbi shawara kan lamarin tsoffin ciyamomi da kansiloli na jihar Kebbi, Honorable Nasir Langu, yana amfani da wannan dama domin taya gwamnatin al'umma, gwamnatin jin kai ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandun munna bisa cika shekaru 3 masu albarka. Hakika al'ummar jihar Kebbi sun ji sun ga walwala, farin ciki da ayyukan raya ƙasa a faɗin jihar Kebbi, ƙananan hukumomi 21. Ga ayyukan raya ƙasa nan a zubar ayal, kowa ya shaida. Shekaru 3 sun yi albarka sai san barka. Allah ka amsa ƙaura huɗu sau biyu, tunda kowa ya ɗaga yatsa biyu, musamman yadda ya samu nasarar fitar da dukkanin 'yan takarkari. Allah ya baiwa APC sa'a da rabo a dukkanin kujeru. Ofishin Honorable Nasir Langu a madadin tsofaffin kansiloli na kuma jinjina ta musamman ga kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Kebbi, Honorable Garba Umar Dutsen Mari, bisa nasarar da yake samu wajen ci gaban ƙananan hukumomi da baiwa mai girma gwamna haɗin kai domin ci gaban su, har ma aka samu nasarar biyan dukkanin tsofaffin ciyamomi da kansiloli haƙoƙinsu. Allah ya ci gaba da riko da hannun gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwamnati mai albarka ta al'umma. Albarkacin ƙwazo, sadaukar da kai da jajircewar jagaban Gwandu, Alhaji Faruk Musa Yara Inabo, shugaban hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kebbi, na kama jiki da ɗawainiyar alhazai cikin karamci da kyautatawa. Muna roƙon Allah ya dawo da alhazan jihar Kebbi gida lafiya, ya sa sun dace da hajjin mabruri ba da karɓaɓɓiya. Saƙo ne wannan na taya mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu mun cika shekaru 3 bisa karagan mulkin jihar Kebbi. Daga Honorable Nasir Langu, mai bai gwamna shawara kan lamuran tsofaffin kansiloli da camomi na jihar Kebbi.